Kwamitin Shugaban ƙasa da gwamnatin tarayya ta kafa don yin bincike kan harkokin tattalin arziki da tsare-tsare da kuma batun yin gyara kan karɓar haraji ya kwatanta ƙasar a matsayin matalauciyar ƙasa. Wannan dai a iya cewa shine karon farko da ake jiyo labarin cewa Najeriya matalauciyar ƙasa ce daga ɓangaren gwamnati. Da yake jawabi, shugaban kwamitin Taiwo Oyedele ya ce duk da cewa ƙasar matalauciya ce a halin yanzu, amma ta tattara duk wasu ƙwararan dabaru da za ta yi amfani da su wajen azurta kanta. Da yake magana da wani gidan talabijin na ƙasar, Oyedele ya ce idan aka kwatanta Najeriya da wasu ƙasashen, kasafin kuɗin da ake warewa jihohi da ma ita kanta gwamnatin tarayyar ya yi ƙaranci matuƙa. Ya ba da misali da ƙasashen Kenya da kuma Afirka ta Kudu, da ya ce kasafin kuɗinsu na duk shekara yana ninka kasafin kuɗin da Najeriya ke warewa, matsayinta na babbar yaya a nahiyar Afirka. Da yake mayar da martani kan batun aringizon haraji da gwamnati ke yi, Oluyede ya ce kada ma 'yan Najeriya su fara wannan tunanin, kasancewar kowace ƙasa da yadda take tafiyar da hanyoyin samun kuɗaɗen shigarta. Ko da yake jawabi akan zanga-zangar da ta ɓarke a Kenya a baya-bayan nan kan batun ƙarin kuɗin haraji a wasu sassa, Oluyede ya ce a yanzu ba sa baiwa gwamnatin Najeriya shawarar ƙarin haraji, kasancewar ba shi ne zai dawo da ƙasar cikin hayyacinta a fannin tattalin arziki ba. Gwamnatin tarayya ta karɓi wasu 'yan Najeriya 103 da aka taso ƙeyarsu daga Turkiyya a saboda wasu matsaloli da suka shafi shiga ƙasar da suka haɗar da ƙarewar wa'adin zama a ƙasar da sauransu. Kwamishinan hukumar kula da 'yanci rani da ke buƙatar agajin gaggawa da lura da waɗanda wani ibtila'i ya raba da muhallinsu na ƙasa, Alhaji Tijjani Ahmad, ya bayyana haka ne a Abuja yayin tattara bayanan waɗanda aka koro. Ahmad ya ce hukumar ta sa ran karɓar 'yanci rani mutum 110 da aka koro, amma sai suka karɓi 'yanci rani 103 kuma dukkansu maza. A cewar kwamishinan a hukumar kula da 'yanci rani da ke buƙatar agajin gaggawa, hukumar ce ke da alhakin kulawa da dukkan wani ɗan cirani da aka koro daga wata ƙasa ba tare da la'akari da matsayinsa ko jinsinsa ba. Tsohon shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya bayyana ƙwarin gwiwar cewa nan ba da jimawa ba Najeriya za ta magance ƙalubalen tsaro da na tattalin arziki. Jonathan ya bayyana hakan ne a birnin Yenagoa na jihar Bayelsa a yayin da yake bayyana buɗe taron makon lauyoyi na ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa mai taken aikin lauya a yanayin ƙalubalen tsaro da kuma tattalin arziki. Tsohon shugaban ƙasar, wanda ya sami wakilcin babban lauya kuma sarki mai daraja ta ɗaya a jihar Bayelsa, King Collins, ya ce gwamnatin tarayya tana dukkan ƙoƙari don daidaita al'amura. Jonathan ya ce taken taron zai ba da dama wajen yin duba ga abubuwan da ke tattare da shugabanci da kuma buƙatar ganin an warware su don inganta rayuwar 'yan ƙasa.